Kaga kullum muna faɗar adalcin shugaban ƙasa Tinubu ko? Kan cewa shi komai yana iya ɗorewa da adalci, musamman akan mulki, mutukar babu zalunci. Amma ba abin da yake ɗorewa da zalunci ko da musulunci, musamman akan mulki ko?
Gaskiya ne.
Kaga abin da ya faru, ministan Abuja ya rufe shaida kwatar jam'iyya ta PDP ta ƙasa.
Wike Wike.
Bisa wasu kurakurai da rashin doka da ka'ida da suke kai.
Ni ban ma taɓa ganin wanda yake bisa gidansa ba in ba Wike ba.
Eh, kana ji ko, Kabiru?
Ina jin ka ba.
To amma fatini shugaban ƙasa ya tsawatar da shi, ya ce akwai kuma a buɗe musu yadda kwatarsa, a ba su dama su ci gaba da siyasar su.
Ba ka tsammanin wani sabon coge ne a garin ce da kwakwa da ba kuma?
Ai ni zahiri nake faɗa, kai ma zahiri ka gani ko, ga ta nan a jarida.
A'a, mun dai ji zance, amma gani a ƙasa ba eh.
A'a, to ai.
Ai ka san fa al'amarin nan, hanyoyin kashe ɓera suna da yawa fa.
To mu ai muna faɗar abin da muka sani ne da abin da muka gani ko? Wannan shine muke kirari akan adalcin Tinubu.
Batun haɗuwa da nufin tada sabuwar guguwa domin kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a Najeriya da nufin yi wa shugaba Tinubu haramba a wannan ƙasa. Da alama dai a iya cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ce taron zaka zani ne makaɗi a gidan mabushi. Abinda Garba Kore ya zo na faɗin ga irin ta nan. Bafarawa ya ɗauki sanda da tarkon tsuntsayen zalunci sun faɗa ciki. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun wani adalci da shugaban ƙasa Bola Tinubu yawa jam'iyyar adawa bayan ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Kabiru, kaga kullum muna faɗar adalcin shugaban ƙasa Tinubu ko? Kan cewa shi komai yana iya ɗorewa da adalci, musamman akan mulki, mutukar babu zalunci. Amma ba abin da yake ɗorewa da zalunci ko da musulunci, musamman akan mulki ko?
Gaskiya ne.
Kaga abin da ya faru, ministan Abuja ya rufe shaida kwatar jam'iyya ta PDP ta ƙasa.
Wike Wike.
Eh, ƙarƙashin gwamnatin tarayya ko? Bisa wasu kurakurai da rashin doka da ka'ida da suke kai.
Ni ban ma taɓa ganin wanda yake bisa gidansa ba in ba Wike ba.
Eh, kana ji ko, Kabiru?
Ina jin ka ba.
To amma fatini shugaban ƙasa ya tsawatar da shi, ya ce akwai kuma a buɗe musu yadda kwatarsa, a ba su dama su ci gaba da siyasar su.
Ba ka tsammanin wani sabon coge ne a garin ce da kwakwa da ba kuma?
Ai ni zahiri nake faɗa, kai ma zahiri ka gani ko, ga ta nan a jarida.
A'a, mun dai ji zance, amma gani a ƙasa ba eh.
A'a, to ai.
Ai ka san fa al'amarin nan, hanyoyin kashe ɓera suna da yawa fa.
To mu ai muna faɗar abin da muka sani ne da abin da muka gani ko? Wannan shine muke kirari akan adalcin Tinubu.
Ba ka tsammanin irin a tura yaro ne a keke a gangara sai ya tafi zai faɗa a ɗan riƙe shi a nuna ko bacin kure ko ka tura su.
Duk abin da bai zama ba zahiri ba ne mu kiyaye shi.
Eh?
Eh, mu ɗauki zahiri mai amfani da ita. Ga dai abin da muka gani a bayyana, ga abin da Wike yi.
To in kuwa haka ta tabbata, ina masu cewa Tinubu ba ɗan demokaradiyya ba ne?
To ai shi yasa nake fashin baki akan wannan bayani ko? In kun ce Tinubu ba ɗan demokuraɗiyya ba ne, Tinubu ya ɓata muku rai, wasu kuma minista ne ba su samu ba suke faɗa da shi, wasu kuma so suke su ɗaga siyasar su da darajar su suke rigima da shi, wasu su kuma korafin su su ce ba a yi da su a wani guri. To in ka kallaci abin, fuska ce da yawa, ga ta nan barkatai, amma duk fuskar in ka zuba ido ta son zuciya ce. Fuska ce ta son kai da son zuciya. Ai akwai magana tsohon gwamnan Sokoto ko?
Za mu zo kanta.
Yawa, to in ka kallaci abubuwan da suke faruwa yanzu, masana manya na siyasar Najeriya, wa za ka canza a ciki? Wa za ka ɗauko ka musanya da wani? Daga kan kamsula zuwa kan shugaban ƙasa da mataimaka shugaban ƙasa da shugabannin jam'iyyu na ƙasa, kowanne abu ɗaya ne. Kowanne ya taɓa riƙe gwamnati a wancan ɓangare, abin da shauran suka shi yayi, wannan ma ya riƙe abin da aka. Saboda haka zancen ka ce wai Tinubu ba ɗan demokuraɗiyya ba ne, Tinubu ko shine ɗan demokuraɗiyya, domin demokuraɗiyya ta tabbata akan Tinubu, har yake ba da dama, yake kuma adalci akan jam'iyyun adawa da wanda kuma suke kai ma hari akan kujerar sama.
To tsohon gwamnan jihar Sokoto Malam Attahiru Bafarawa.
Yawwa.
Ya fara wa da 'yan Najeriya da bayani mai ban mamaki.
Bayani mai ma'ana, Kabiru.
Ya ce batun haɗaka a samar da wata jam'iyya da 'yan Najeriya ce, har yanzu dai su ne riga suke ƙoƙarin su canza su kau da mutane.
Su ne dai wanda suka yi gungun can, so suke kawai su kai da gungun. Abinda Bahaushe yake cewa kullum in ka ga ana raki kare daga gindin ɗinya, wayan a ɗinya ne.
Wai ya ce abin da ke gidan goje shine a gidan ƙaura.
Shi ne a gidan ƙaura, har ma gwara gidan goje.
Taron za ka na makaɗi a gidan mabushi.
Ka sa muryarsa dan al'umma su fahimci irin karatun da muke musu a Najeriya da wayar da kan matasa da mata da mazaje a Najeriya.
Masa
Eh, ƙwarai kuwa.
Gaskiya Allah, wannan yakun da ake ta yi, ni na ganin shirme ne gare ni, na ra'ayi, ban ce na kowa ba.
Saboda me?
Saboda kaga duk wanda ke PDP ko APC, duk ɗan jam'iyya guda ne. An yi PDP mai yawanci duk wanda da ɗan APC kashi da mai cikin da duk ɗan NPP. So ba jam'iyya ko jiya jam'iyya ba a matsalar Najeriya. Mutanen Najeriya, 'yan siyasar Najeriya su matsalar Najeriya. Kaga abin da ke jawo in ka je zaɓe baka ci ba, shi kenan ka bar wata jam'iyya ka ta wani wuri. Saboda haka babu matsayi a tsaya guda a jam'iyya ɗaya, a'a, da duk ka je nema abu muka samu ba sai ka yi gaba.
Ai ba za a yi demokuraɗiyya ta ci gaba. Shekarar na 25 muna demokuraɗiyya, kamata ya a ce an ci gaba kamar yadda ake, inda aka faɗi a gyara, inda aka yi daidai a ƙara mai da himma. Saboda haka mutane ba siyasa aka yi ba, kowa ɗauki ɗan siyasar Najeriya ma gan kasuwanci, ina zai je ya shiga ya samu kuɗi. Ni gare ni duk shirme ne kawai, ban ce ga kowa ba.
To gashi mun saurari Bafarawa, kana da ƙarin haske?
Ƙarin hasken ana shine kallaci bayanin dattijo Bafarawa, abin da yake nuna a ɗan Najeriya musamman mabiya, har ma yi wata kalma ya ce talaka ai dai Allah ya isa masa ko? Amma wahal da talaka ake, yaudarar talaka ake, a jashi nan a jashi nan, babu wani dalili. Ga matsaloli a gaban mu a Najeriya. Wannan shugaba ne yake yunkuri ko da baya cikin gwamnati da kuɗinsa da dukiyarsa da arzikinsa akan yunkurin kau da tsaro, samar da tsaro? Wannan shugaba ne a 'yan siyasar na 'yan takarar nan yake yunkuri a gidansa da wajen gidansa da makotansa, abin da yake damun 'yan uwa da dangi bari je in warware, ba ta takara nake ba, an taimaki dangi na. Wane ne a cikin 'yan takarkarar nan? Waye? Babu. Amsar shine babu. Ai abin da yake damun Najeriya ba sai kana mulki ba. Bala'in da yake damun Najeriya, Kabiru, ba sai ka zama shugaban kasa ba, da unguwarku da gidanku da garinku, wanda irin gudunmawa kake bayarwa akan kau da matsalolin da muke ciki? Mafi girman matsalar Najeriya da yanzu tsaro ai ko?
Gaskiya ne, tun daga gwamnoni sun fara shiga daji.
Ba yi jiya muka sa rahoton duk da ya tafi daji yaƙi da 'yan ta'adda. To idan kai da kake baka zama gwamna ba, kai baka zama sanata ba, kai baka zama shugaban kasa ba, ai ka isa kai wani abu ba sai ka zama waɗannan ɗin ba, ko ba za ka yi wani
To ina kallon mu aje mu ƙara koma birnin tarayya Abuja.
To mu je Abuja.
Ka san shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da ɗaga kwalejin fasaha ta Kabo zuwa jami'ar kimiyya da fasaha, wanda mai girma Sanata Barau ya ƙoƙari ya gabata ta zama doka, kuma aka gina ta, gashi kuma an ƙara mata girma.
To me yasa muke so mu zaɓi mai zuciya mu tura shi saman? Ka zaɓi mai zuciya, ka zaɓi mai kirki, ka zaɓi mai hankali, ka zaɓi mai tsoron ɓacin ran danginsa, wato ma'ana wanda baya gudun talauci.
Wato ba 'yan kare da kurege ba.
Ba 'yan kare da kurege ba. Kaga yanzu amfanin zuwan Barau sanata. Wannan fa in zaka shekara 10 ba za ka lissafa nasarar da Barau ya samu a Senate da abin da ya kawo jihar Kano ba. Ba za ka iya lissafa ba. Shekara 10 za ka yi kana tuna wani abin.
Kuma ka san abin mamakin?
To ban sani ba.
Wasu muƙa muƙan tiƙa tiƙan kwasa-kwasai ake so a sama a wannan jami'a wanda ƙasashen da ake fidda ɗaliban ake samarwa.
Na yi wata magana na ce siyasa ta koma siyasa dabara, ba siyasa wani yanci ba ko? Ba wani aƙida ba ko, Kabiru? Yanzu in ba Kawu da Sanata Barau ba a Kano, wani sanata zai iya maka waɗannan abubuwan? Wane ne? Yanzu yan Rufa'i Sani Hanga zai iya samu maka wannan ci gaban?
To wai turancin ne babu, Alhaji Garba Koko?
Ba turanci ba ne, ya faɗa wani layi ne wanda ba za a saurare shi ba. Ita harkar nan da kake ji da gani mu'amala ce da gina mu'amala da raya mu'amala da kyautata mu'amala.
Wato irin tsarin nan ba ni in baka shine tanka.
Yanzu duk abin da Barau ya ce yana so a jihar Kano, Tinubu zai ce a je a yi saboda alaka. Duk abin da Kawu Sumaila yake so za a jihar Kano, Tinubu zai ce a je a yi saboda kyakkyawa alaka. To amma mutane sun shiga burin kadiya, kowa yana kai wa dan uwansa duka, ba wani dalili, babu kala, ba komai a ciki. Kana kai dan uwanka duka, kana kai ma hari, kawai kai ka ci ka koshi, ba zai ci ya koshi ba saboda bakin ciki da hasada ta rayuwa.
Wato sanata yana da kishi.
Ai barin gaya maka, Barau in dai muna raye, Barau sai ya ci nasara akan bukatunsa albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kana kallon zai iya samun kanan ma a haka?
Mu ba za mu yi wa Allah dole ba. Amma me Kano ma me muke nema ne? Ko yanzu fa igama ya mutu kabi yau Barau, a yau Barau ya kwanta, Allah ya karɓi rayuwar Barau, ya cika burinsa na alkhairin da yake so ya kawo Kano. Me ya rage masa?
Ya fi dai gwamnan garinku.
A yanzu mu yake bi bashi. Mu yanzu mutanen Kano da arewacin Najeriya, Sanata Barau mu yake bi bashi. Abin da yayi ba za mu iya saka masa ba, sai dai mu ce mun gode masa, mun gode wa Allah.
A nan ma dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya aiki da sako a ranar yara.
Yawwa.
Ya ce a daina tsangwama da cin zarafin yara a wannan ƙasa, bai lamunta ba, bai aminta ba, bai yadda ba.
Eh, ya ce yara suna da daraja, yara suna da kima, yara suna da mutunci, yara akwai tarin gaskiya da amana. Duk abin da zaka kulla da yaro in dai na rashin gaskiya ne, sai ya gaya wani.
Kai Alhaji Garba.
Kuma duk abin da zaka kulla da yaro in dai na albarka ne, kana buƙatar addu'a, ce ka taba kan yaro, ka shafa kan yaro, musamman maraya.
Ya ce kawai ka kulla gaskiya a gaban yaro.
Ka kulla gaskiya a gaban yaro. Ya ce to kar a ci mutuncin yara, su ne waliyan, su ne wakilan yanzu, su ne wakilan manzon Allah.
Kada ya laɓa baka majijjige a gaban su.
Kabiru, kirarin da iwa yaran Najeriya da duniya gaba ɗaya kenan. Muna godiya mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Mu ba za mu daina gode masa akan alkhairinsa ba. Komai yi sai mun gode. So muke Allah ya ƙara mana, Kabiru. To ka ji gaskiya.
To gwamnan jihar Oyo fa ya koka.
To.
Ya ce ministan nan da kuka ɗauka kuka ba mukami, wato Wike, shine ke haddasa masa rigima a jam'iyyar PDP, kuma duk da sanin.
Ba haddasa musu rigima yake ba.
To.
Shine yake hana su laifi.
Ka ban gane ba.
Ai Wike ya zama ɗan sandan jam'iyyu ai. Eh, in kana gwamna a PDP kana barna, zai ce a kama ka, baka da gaskiya.
Idan a jam'iyyar kake ma sai ya rubuta takarda ce a kore ka, tunda shugabanci nasa ne, jami'ai nasa ne.
Shi dai tun da ruwa ta sha kwa ya mutu.
A'a, ba haka bane, kar kai zargin mummuna. Shi abin da ake nufi, shi gyara kayan ka ne Wike. Ya daki can ne, ya daki nan. Ai kaga ya gyara siyasar Najeriya, ba gashi manya suna gudu suna ban majam'iyyarsa.
Tun da ya muku daidai, saura ka dan allon ku ya cike da rubutu ko?
Mu abin da muke faɗa, in ka yi daidai kai wa kanka, in kai rashin daidai kai wa kanka. Ko ban faɗa ba ko baka faɗa ba, Kabir, ai haka Allah ya ce ko? To mu tsakaninmu da Wike sai godiya. Mu abin da muke kallo, Wike ya gyara Abuja, Wike ya gyara Najeriya.
Yana muku abin da kuke so, kuna ba shi abin da yake so.
Idan Wike yana wannan, mu yan APC muna goyon baya. Waye yi laifin da zai ce yan APC ba su kyauta ba? Shi ke cikin PDP ya san laifin ta ba? Yanzu DPO Dawakin Kudu ko DPO da yake Dawakin Tofa, Kabiru.
Na'am.
Ba can za a tambaye shi rahoton tsaro ba?
Gaskiya.
A to ai Wike dan PDP ne, shi ya san barna PDP, ya san masu barna a PDP, ya san mutanen kirki a PDP, ya san mutanen banza a PDP.
To amma aje muku mukami mai je a gyara jam'iyyar tare da shi.
Ya za a yi? Wannan wani abu ne daban. Ai yanzu a Najeriya kashi kashi take ko?
To gidan ya lalace, ka tafi kai ɗauki gidan wani ne?
A'a, ai sai ka gyara gidanka daman zaka tafi gyara gidan wani. Bari ya gama gyara PDP, in ya gama gyara PDP ya tabbatar da tsaro a ciki da gyara. In ya zo ya ɗauko masu tsarkin da tsafta, sai ya da mana da su APC.
Cewa za ka yi bari ya lallaga ya lallasa jam'iyyar daga baya in ya muku aiki, ko ba haka ba?
To dai ba wanda ya fi ka son gidanka aiko. To mu a gurin mu ai Wike yana son gidansa. To don
A kuma aka ce lamari ya zo daban, eh, ba haka ba.
Ka ga siyasa rigar yanci, ka bar Wike ya aikinsa da Allah, ka daina zargin Wike.
To ma'aikata za su wala, gwamnati za ta fara tura kuɗaɗe asusun ma'aikata.
Haka aka ce.
Na ce Allah sa da gaske ne.
Da gaske ne in Allah da, Kabiru. Tinubu ya taɓa yaudarar wani ne?
An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Eh, bata shanye teku, ruwan teku bai shawo ba.
Sau nawa ana ganin hadarin ma ya zagaye.
Ka ga Kabiru.
Na'am.
Ai in zaka lissafa ƙaryar da Tinubu iwa talaka a Najeriya, baka isa ka kawo min guda uku ba.
Ni ban ma santa ba.
Ko ɗaya ba za ka ba. Ai na maka abin nan ne na kara ai, saboda watakila wani da yawun Tinubu ya shirga wata ƙaryar ai ko.
Eh, haka ne, da wannan dan wannan.
Yawwa, amma shi dai baka isa ka ce ya yaudar ɗan Najeriya ya shirga makarya guda kaza, babu ita. Ko kuma aka ce mutum yana da gaskiya, mai ya rage za ka yi wanka da shi? Ai tsarkin mutum gaskiyarsa, amanarsa, ba shi kenan ba ne? Ba shi yasa waɗannan fiyar ake nasara ba? Ga Ganduje, ga Ribadu, ga Badar Talami, ga sauran manya-manyan ministocinmu. Kabiru, ko muna so ko
Akwai Alhaji Gida daga jihar Gombe ya ce a tunzura shugaban jam'iyyar APC Baba Ganduje, wallahi ya iya sirri, babu obatakin, babu aran hannu.
Gida daga jihar Gombe, Kabiru.
Na'am.
Abin da yake faɗa akan Ganduje, ya ce Ganduje ya cika dattijo.
Tofa.
Ya cika mai gaskiya, ya cika mai amana, ya cika mai kirki. Ganduje mai son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma sai ya faɗi wasu dalilai nasa guda uku. Ya ce tsananin zuba ido da tsarewa da bibiya da bibiya irin na Tinubu, ya fito ya yaba Ganduje sau biyar. To ya ce wallahi wallahi ba abin da za ka yi wa Tinubu na riya ko san zuciya, wallahi ya ka sau ɗaya a Najeriya, babu shi.
Tofa.
To sai farin ciki ya baibaye ni. Ya ce kuma misali na ƙarshe, ya ce Tinubu yana da ministoci high, yana da advisors, ko haka ne ko?
Haka ne.
Yana da daraktoci, yana da manya-manyan MD MD na ƙasa da shugabanni daban-daban na ma'aikatu, ba wanda ya kama sunansa sau uku a Najeriya iya bai shi in ba Ganduje ba. To dan Allah, mutumin Kano me zai ce a nan, Kabiru?
Wato a da ta rana.
Addu'a ta koya, addu'a ta yi rana gaskiya.